Na tattauna da manya-manyan shugabanni na APC a jihar Kano wanda suka yi takara 2023 na gwamna da mataimakin gwamna, suna murna da zuwanka, kuma sun tabbatar mun ba za su yi takara tare da kai ba. Sannan kuma sauran masu buƙata wanda suke so sun takara APC sun tabbatar mun cewa sun aje bukatarsu, sun ban maka, Allah kuma ya taimake ka. Muna so mu gaya maka cewa jam'iyyar APC, duk wanda yake gwamna a jihar APC, to shi ne shugaban jam'iyyar APC a wannan jiha. Alaikum. Da farko, jam'iyyar APC tana murna, tana farin ciki da shigowar gwamna na jihar Kano da mutanensa duka zuwa jam'iyyar APC. Muna yi maka barka da zuwa, muna yi maka marhabin, kuma muna yi maka jaɓɓama. Abinda muka gaya maka shine jam'iyyar APC babu rigima a cikinta. Na tattauna da manya-manyan shugabanni na APC a jihar Kano wanda suka yi takara 2023 na gwamna da mataimakin gwamna, suna murna da zuwanka, kuma sun tabbatar mun ba za su sake takara, ba za su yi takara tare da kai ba. Sannan kuma sauran masu buƙata wanda suke so sun takara APC sun tabbatar mun cewa sun aje bukatarsu, sun ban maka, Allah kuma ya taimake ka. Muna so mu gaya maka cewa jam'iyyar APC muna da tsarin mulki. Tsarin mulkinmu shine duk wanda yake gwamna a jihar APC, to shine shugaban jam'iyyar APC a wannan jiha. Muna so ko mu gaya maka, jam'iyyarmu jam'iyya ce ta sanin mutuncin jama'a, jam'iyya ce muna da elders wanda yake kanmu haɗe yake, ko muna tabbatar maka idan Allah ya yarda za mu samu babban nasara a zaɓe mai zuwa jihar Kano. Na saurari bayaninka da ka ce za ka yi wato ƙungiya ko kuma babban kwamiti na manyan mutane domin su baka shawara. Mun yi na'am da wannan shawara da ka bayar. To jama'a, daga ƙarshe muna gode maku, kuma in Allah ya yarda wannan gwamna.
Wannan gwamna, idan Allah ya yarda, zai sake cin zaɓensa na shekara 2027, idan Allah ya yarda. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.